من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين الفاتح الخاتم الهادي الناصري وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعن الأولياء والصالحين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Da farko muna godiya wa Allah madaukakin sarki da ya mana baiwa muka kasance cikin wanda suke da rai a wannan sabon shekara mai albarka. Yau hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1447. Yau muna 2 ga wata na Al-Muharram, kamar yadda ya tabbata a kirgen da aka gabatar a sarkin musulmi da kuma Saudiya. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya sa mun shiga wannan shekara da alkhairi. Allah subhanahu wataala ya sa a rubuta mu cikin wanda za su gama ta da alkhairi. Allah ya sa rayuwar mu ta rayu madidan adidan cikin lafiya da kwanciyar hankali, albarkan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yau ya dace daidai da ranar Juma'a. A wannan rana na ranar Juma'a, rana ne da aka gabatar da zikiri na girma mai girma na duk shekara da aka saba gabatarwa, musamman ƙarƙashin Maulana Mushadda Usman Bauchi, wanda an gabatar da shi kuma a dukkanin zawiyoyi na ɗariƙar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, wanda an gabatar a wannan zawiya yau shi ma da yamma, kamar yadda yake al'adan dukkanin Batijjani, ranar Juma'a yana yin zikiri, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake faɗi cewa: ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillah wa dharul bay. Wannan fas'au ila dhikrillah din, to duka ana yin zikirin Allah a bayan sallan Juma'a. To a lokacin Juma'a bayan an gama kuma sai Allah ya ce bayan an yi kuma: idza qudiyat salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah wa dhkurullaha kathira. Wannan wadhkurullaha kathiran, hadisai sun inganta kaca kaca da yawa daga Annabi Muhammad cewa wani lokaci ne mai tsada a musulunci wanda ba a iya samun shi. Hadisin al-Imam Malik radiyallahu anhu da ya rawaita a cikin Muwatta nasa cewa ma yayi wani sahabi da ya tambayi Annabi Muhammad, ya ce ya Rasulullahi, ya tambayi ɗaya daga cikin sahabbai, wanda hadisin nan wanda aka bayar da su Ka'bul Ahbar, yake tambayan dan uwansa, wani hadisi ne ka ji daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Yace na ji hadisi a bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam game da cewa ranar Juma'a rana ne mai alfarma, ranar Juma'a rana ne mai falala. Sannan kuma a dukkanin ranar Juma'a akwai wani lokaci da duk bawa in ya dace da wannan lokacin zai samu alkhairi daga Allah. Wannan alkhairin kuma a da a rubuta masa lada, wanda a wannan ladan duk abin da ya roka Allah zai bashi, Allah zai biya masa. Sahabi yake tambayansa, yake tambayan dan uwansa, shin da kaji Annabi ya faɗa, shi Ka'bul Ahbar afwan, yake tambayan sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shin Annabi ya ce dukkanin ranar Juma'a so ɗaya ne a shekara? Ya ce ba so ɗaya ba ne, duk ran Juma'a bayan sallah idan mutum ya zo na dinga zikiri, to duk abin da mutum ya roƙa Allah zai amsa masa. Wannan ya sa yake cewa sadaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya kawo makamancinsa a cikin Attaura da Linjila da Zabura. Bayan ya da samu Abdullahi ibn Salamin, shi ma yake ce masa gashi na da Ka'bul Ahbar, ga abin da na gaya masa, amma ya tambaye ni shin dukkanin shekara so ɗaya ake samun wannan juma'an ko kuma kowane juma'a ne? Ya ce lallai Ka'abu ya yi ƙarya, kowane juma'a ne ake samu. Ya ce Ka'abu ya yi gaskiya, shi ma akan haka ya tabbatar da ni cewa kowane juma'a ne, kuma haka na ji Annabi Muhammad ya faɗa. To wannan lokaci, yan uwa, shine lokacin da ake haɗuwa a yi zikiri ranar Juma'a. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya rubuta mana ladan, ya sanya mu cikin masu imani, ya sanya mu cikin wanda ya kankara zunubansu, dukkanin addu'o'in mu kuma Allah ya karɓa, albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Sannan kamar yadda aka sani a al'adance, muna gabatar da karatun littafin nan ne na Nujumul Huda fi Kauni Nabiyina Afdala Man Da ila Allah Wahada, littafin sahibul waqti.
wa Ghawsul Asri Maulana Abi Ishaq radiyallahu anhu, wanda ya karantar da mutane da al'umman duniya fifikon halittan Annabi Muhammadu fiye da dukkanin kowane halitta, musamman annabawa kafin a je ballantanan ballantana mu wanda muke ƙasa ƙasa ƙasa. Annabawa su ne a matakin farko, to annabi shi saman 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 su ne, ya fi su da majmu'in su, ya fi su da jam'iyyar su. Idan da za a tara jam'in annabawa, annabi shi kadai ya fi su. Idan da a ɗauko annabi shi dai, annabi ya fi su. In da ɗauko aji ajin su, annabi ya fi su. Mun ji irin markan dalilai daga ayan Alkur'ani da hadisi, mun ji abubuwan da aka ɗauko na nakalu, mun ji abubuwan da aka kawo na akalu, wanda yake tabbatar mana da wannan buwayar ta Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wa hum kulluhum gurrun saratun ajillatun wa ma kabna Abdullahi inda tawaifi. Babu wanda yake Annabi Muhammadu falala a cikin dukkanin annabawan Allah. To cikin yardan Allah, a ɗaya daga cikin manya-manyan jagorori wanda kuma suke ujubatu zamani ko ujubatu dahri wa zaman, a fadilatul Imam al'allama Hujjatul Arifin al-Sheikh Shatima Ali ibn Sheikh Abi Bakr al-Miskin, wanda ya tattaki tun daga garin Maiduguri ya zo ya halarci rufe wannan littafi da muka gabatar na Nujumul Huda fi kauni nabiyina afdala man da ila Allah wahda, wanda bayan wannan mun yi ta istikhara mu samu lokaci don mu nemo wani littafi da zai amfanar da 'yan faida, ya amfanar da sufaye, ya amfanar da dukkanin musulmai daga cikin littattafan da maulanmu Shehu Ibrahim ya rubuta. Amma ba mu dace da littafin da Allah ya hurga shi a cikin zukatanmu ba sai wannan littafi na Tabsiratul Anam fi anna al-ilma huwa al-imam. Wato littafi ne da yake haskawa halitta baki ɗaya cewa ilimi shine jagora a cikin dukkanin rayuwa, wanda wannan a taƙaice muka fassara shi da Hausa cewa ilimi hasken rayuwa ne. Duk wanda ya rasa ilimi ya rasa haske, duk wanda ya rasa haske ya koma duhu, duk wanda ya samu duhu kuma baya gani, kaga ba inda zai je. Wannan littafi littafi ne da ta ɗauki abubuwa masu muhimmanci ga dukkanin al'ummar musulmi, har wanda ba musulmi ba idan ya saurara zai amfana da wannan littafi. Saka musamman a irin wannan lokaci da al'umma sun yi rauni, musamman 'yan uwa sun yi rauni, za mu ji ma dalilin da ya sa Shehu radiyallahu anhu ya rubuta wannan littafi. Ya yi shi ne dalilin da yawa 'yan ɗariƙa, musamman kuma 'ya'yan malamai, wanda sukan bar abin da iyayensu suka karantar da su a kai ko suka ɗaura su na a tsaya akan addini da karantarwa da karatu, kuma a shiga wasu uzurai, kuma baya ga nan kuma mutum duk yanda aka yi yana son wannan darajar na addini ɗin. Shi ce wannan kuskure ne, ya daga cikin babban laifi na al'umma a wannan zamanin, musamman wanda suka gaji ilimi, su saki abin da ya shafi ilimi su ɗauki wani abin da bai kai shi ba. Domin babu kyautan da Allah zai yi wa mutum a cikin halitta kakaf kamar ya baka ilimi. Idan Allah ya baka ilimi, to ya baka jagoranci. Domin annabinmu Annabi Adam alaihi salatu wassalam, wanda shine kakanmu dukkaninmu, Allah bai fifita shi da kuɗi akan sauran al'umma ba, bai fifita shi da ƙwarin jiki da ƙarfi ba akan sauran al'umma, bai fifita shi da yawan sutura ba. Abinda Allah ya fifita shi da shi shine ilimi. Lokacin da Allah subhanahu wataala ya so halittan Annabi Adam, mala'iku sun tambaye shi: yanzu ya Ubangiji, ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak? Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Sun tambayi annabi, suka tambayi Ubangiji lokacin da Allah ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa, zan sanya wanda zai zamto shine yake gudanar da al'amura na a doron ƙasa baki ɗaya. Abin da suka fara tambayan Ubangiji: yanzu Ubangiji, zaka sanya wani ka bashi stiyari na jagorancin lamarinka baki ɗaya, bayan barnan da suka dinga a doron ƙasa, domin an yi wasu kafin mutane sun zauna kuma sun yi barna a doron ƙasa. Mala'iku suke nema wa Ubangiji, suke ta hajji, suna ce: ya Ubangiji, mu muna ganin duk wanda zaka aiko shi ya zo doron ƙasa, to saban Allah zai yi, zai yi barna, zai yi kaza, zai yi kaza, saboda abin da suka sani na ilimi da ya gabata. Domin idan an ce khalifa, Ɗan adam shine khalifan Allah a doron ƙasa. Duk abin da ka sani na Ubangiji wanda yake yi cikin ikonsa da izininsa da yardansa, ya gadar wa ɗan adam. Ɗan adam shi ne zai ma silan ka samu arziki, bayan ba shi ne mai arziki ba, Allah shi ne mai azurtawa. Ɗan adam shi zai yi silan a samu haihuwa, bayan ba shi ne mai haihuwa ba, Allah ne mai yin haihuwa, mai ba da daɗin. Ɗan adam shi ne zai yi silan a samu lafiya, bayan ba shi ne ke yin lafiya ba, Allah ne mai ba da lafiya. Ɗan adam shi ne zai yi silan duk wani irin sunaye da kaji, in mutuwa ne ma ba Allah ne zai fito ya kashe ka ba, ɗan adam ne zai yi sila. To idan Allah ya ce na sanya khalifa a doron ƙasa, na sanya wanda zai wakilce ni wajen wa'innan ayyukan, wannan yasa ake dubawa babu khalifan Allah alal itlaq fiye da Annabi Muhammad. Shine khalifan Allah subhanahu wataala mafi girma, al khalifatul uzma, wanda khilafancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ne kowa yake jin gajiyan ta har irada mai kamar ta yau. Ba dan khilafancin Annabi Muhammadu ba, da babu abin da ya wanzu, babu abin da ya samu. Ashe wannan abun a duba ne, abun dan adam ya tashi yayi himma ne, yayi hikima. To da menene Allah ya sai da wannan khilafancin? Allah ya sai da wannan khilafancin ne da ilimi. Domin lokacin da suka kawo bayanin cewa ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, yanzu Ubangiji zaka sanya wanda zai barna a doron ƙasa? Sai Allah ya ce inni a'lamu ma la ta'lamun, inni a'lamu ma la ta'lamun, na san abin da ku ba ku sani ba. Da mu Allah ne yayi amfani na farko sai fara daura su akan ilimi. Sai Allah ya ce wa 'allama adama al-asma'a kullaha. Wannan Allah sai ya sanar da Annabi Adamu da ilimi, Allah ya ɗaukake shi. Bayan nan Allah ya bijiro ma abubuwan da yake so wa mala'iku, mala'iku suka gagara amsawa. Sannan Allah subhanahu wataala ya bijiro wa Annabi Adamu, sannan kuma Annabi Adamu ya ba da labarin duk abin da Allah ya ba da umarni. Nan Allah yake cewa dama na gaya muku inni a'lamu ma la ta'lamun. Wannan ya daga cikin abin da Allah ya fifita Annabi Adamu shine ilimi. Bayan Annabi Adamu, Allah subhanahu wataala sai ya turo khalifansa mutlaki shine Annabi Muhammad. Da Allah ya turo shi da abu ɗaya Allah ya umarce shi. Babu wani abu da Alƙur'ani yake cewa annabi yana neman roƙon kullum a ƙara masa sai ilimi, domin ita ce martaba mai ƙaruwa wanda ba ta raguwa. Sai Allah yake gaya wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wa qul rabbi zidni ilman, ya Ubangiji ka ƙara mini ilimi, ya Ubangiji ka ƙara mini ilimi. Da ka san wane ne manzon Allah a fagen ilimi da abin da ya sani, amma kuma Allah yake gaya masa ya Ubangiji ka ƙara mini ilimi, da za ka gane cewa ilimi abu ne mai girma. Domin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama hadisi ya inganta cewa yayi wata rana ya ga Ubangiji, yayi mushahada da hadaran Ubangiji. Da ya ga Ubangiji, annabi Allah ya tambaye shi, ya Muhammad, atadri fi ma yaqtasimu al-mala'u al-a'la? Shin ka san abin da manyan mazauna fada na suke tattauna akai, suke kullun su tattauna akan me da me ne? Maza Allah ya ce masa Allahu wa rasuluhu a'lam. Ubangiji kai ne mafi sani, sannan manzanka ne mafi sani. Manzo Allah ya ce sai Ubangiji ya ɗauki hannun baiwa ya sanya ta a kirjina har sai da na ji sanyin hannun Ubangiji. Yace daga nan ne fatajalla li kullu shay'in wa araftuhu. A wani ruwayan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah subhanahu wata'ala ya bayyana min komai, na san shi. Fa ullimtu ilmal awwalin wal akhirin. Daga nan aka sanar da ni ilimin mutan farko, aka sanar da ni ilimin mutan ƙarshe. Duka wannan ba da wani ba ne, daga wannan haske ne da sanyi da aka shigar wa Annabi Muhammadu daga daren Ubangiji. Amma abin da zai baku mamaki, duk da wannan ilimin da Allah ya tara wa Annabi Muhammadu, sai Allah yake gaya wa Annabi Muhammadu wa qur rabbi zidni ilman, ka ce Allah ka kare ni da ilimi, ka ce Allah ka kare ni da ilimi. To wani ilimi ne ake so a isa gare shi? A nan ne malamai suka fahimci cewa faɗi a cikin hadaran Ubangiji za ka iya yin da'awan komai Allah ya barka, amma ban da ilimi. Za ka iya cewa kana da kaza Allah ya barka, kana da kaza Allah ya barka, amma daga lokacin da kai alfahari wa ilimi, to Allah subhanahu wataala zai nuna maka gajiyawarka a take. Wannan idan mun koma hadisin al-Imam al-Bukhari a cikin Kitabul Ilm, hadisin nan na Annabi Musa alaihi salatu wassalam, za mu gani lokacin da al'umman Banu Isra'il suka zo suka samu Annabi Musa alaihi salatu wassalam, suka ce masa ya Musa, shin ka san wani wanda yake da ilimi fiye da kai? Wa ya fi ilimi a cikin Banu Isra'ila?
Annabi Musa ya shiru, ya ce ni ban san wanda ya fi ni ilimi ba. Duba, annabin Allah ne, karimullahi ne, mai karɓan wahayi, manzo ne, mai cikin ulul azmi minar rusuli, kuma a zamaninsa ba a zamanin wani annabi ba. Amma yake cewa ni ban san wani wanda ya fi ni ilimi ba. Take hadarin Allah ta amsa masa, bale abduna Khidir. Musa, akwai wani bawan mu baka san shi ba, sunan shi Khidir, shi ma na da ilimi. Anan ne da mu ji Suratul Kahfi, Ubangiji ya ba mu labarin irin yanda aka dinga nuna wa Annabi Musa alaihi salatu wasalam ilimai na haƙa'iku da ma'arifu da awarifu, wanda Annabi Musa da kansa sai da ya sallama, ya ce wannan ilimin daga ina ne? Ya ce duka wannan wa ma fa'altuhu an amri, ban yi nima da sani na ba, sanin Ubangiji ne, Ubangiji ne umarce ni. Wayannan abubuwa yake nuna cewa ashe ilimi wani irin babi ne mai faɗi, wanda siffa ce ta Ubangiji. Duk bawan da yake son Allah ya ɗaukake shi, kowane ilimi ne, to ya ɗauki wannan ilimin, zai amfane shi. Shi yasa ilimi ko na kashi ne ka koya zai ma amfani, domin yana lokacin da za a yi amfani da shi. Ilimi ko na menene yana da amfani, domin ilimi sifan Ubangiji ne. Saka mu yi ƙoƙari mu muhimmanta wannan karatuttuka. Babu abin da yanzu al'umma suke gudun masa kamar ilimi na addini. Kuma alal haƙiƙa ilimi na addini yana indirasi, yana shafewa. Wannan yana daga cikin dalilin da yasa shi mai wannan littafi, Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, ya rubuta littafi mai suna Tabsiratul Anam fi anna al-ilma huwa al-imam, wanda ya fara da bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin al-fatih al-khatim wa ala alihi hakka qadrihi wa miqdarihi al-azim. Da sunan Allah mai rahma mai jin kai. Allah ya salati ga shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda shine al-fatihu, sunan Annabi Muhammad ne, ma'ana mabudin dukkanin alkhairi, al-khatimu, cikamakin duk wanda ya zo da wani alkhairi, ma'ana shine al-awwalu, shine kuma al-akhiru, shine awwalu ba'san, shine al-akhiru kuma ba'san din, shine farkon wanda Allah zai tayar ranar kiyama, kuma shine farkon wanda ƙarshen wanda Allah ya turo a cikin annabawa a nan duniya. Wa ala alihi haqqa qadri miqdari al-azim. Allah kai wa annabi salatin gwargwadon darajar Annabi Muhammad a wajenka. Shi kuma gwargwadon darajar Annabi Muhammadu bai da iyaka. Hatta qadrihi, gwargwadon darajarsa, wa miqdarihi, da gwargwadon nauyin manzon Allah. Ka san wannan abu ne wanda ba zai yi ba. Wa ma qadarullah haqqa qadrihi, ba wanda ya isa ya san haqqa qadrihi wa miqdaril azim sai Allah. Shi kadai ne zai yi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wannan salati. To idan muka duba wannan aya a wannan salati, ya buɗe da salati wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ya buɗe da faɗin Allah: bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm wama yajhadu bi ayatina illa adh-dhalimun. Sai ya buɗe cewa lallai wannan Alqur'ani ayoyi ne, bayyinatun, wato hujjoji ne bayyanannu, fi sudurin ladina utul ilm, a cikin kirazzan wanda aka ba su ilimi. Wanda aka ba su ilimi su suke riƙe da ilimi, su suke riƙe da Alqur'ani, su suke riƙe da addinin Allah. Wa ma yajhadu bi ayatina illa adh-dhalimun, babu wanda yake jayayya da ayoyin Allah sai azzalimi. Azzalimi shine wanda yake jahili a wannan wajen, wanda ya jahilci sanin Allah shi zai yi jayayya da sanin Ubangiji. Shi yasa za mu je mu ji kasa-kasan ilimi, menene ilimi, nawa ilimi ya kasu, wanne ne zai amfane ka, wanne ne zai cutar da kai, wanne ne kuma in ka karance shi ga yadda za ka yi ka karanta mai cutar ma amma ka tsallake shi, kamar irin na ayan nan na wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman, wanda za ka ga ƙarshe dai ga yanda yake, wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun fala takfur wa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi. Amma can kuma wata ma yadurruhum wala yanfa'uhum, amma kuma suna karantawa din, su kuma sun zo sun karantar din. Ilimi yana nan da amfaninsa kuma da yadda zaka karanta kuma ka tsallake masa. To wannan duka Allah yana gaya mana cewa ba yajhad bi ayatina illa zalimun. Wannan shine Alqur'ani, bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Allah yana gaya mana cewa alhamdulillahi allazi anzala alfurqana, anzala, alhamdulillahi allazi anzala alqur'ana hudan linnas. Ai ji shi ya ɗauko wannan ba ayan Alqur'ani ka mana ba, ma'ana ya ɗauko ayoyi ne ya yanyanka su, ya haɗa ma'aninsu, ma'ana ya ɗauko juz'iyyat ne na ayoyi wanda kuma ma'anansu bai samu khalal ba. Wannan ja'izi ne, iktibasi ma ana iya yi, balle kuma abin da ya shafi kaman Wato iftitah ne na rance. Alhamdulillahi alladhi anzala alqur'ana, godiya tabbata ga Ubangiji da ya saukar da alqur'ani, hudan linnasi, domin shirya ga mutane, wa bayyinatin min alhuda wal furqan, huwa arrahman khalaqa al-insana allamahu albayan. Wannan Allah shine ar-rahman, ma'ana yana nuna mana hakikanin rahman Allah shine saukar da alqur'ani, domin hakikanin rahman Allah shine samun annabi Muhammad, domin Allah ya gaya mana cikin alqur'ani ko qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Wannan yasa sai ke kawowa da ya kawo Allah ya sauka mana alqur'ani, yayi bayanin shari'a, ya rarrabe mana karya da gaskiya, kuma Allah nan shine ar-rahman, mai rahma, wanda ya halicci dan adam ya sanar da shi bayani. Idan muka duba wannan ayoyi, za mu ga cewa ya mana bayanin cewa alƙur'ani ya yi bayani filla-filla. Duk wanda ya bi alƙur'ani sai ya shirya. Duk wanda ka ga ya bi alƙur'ani bai shiri ba, to ba alƙur'ani ba, ya bi son zuciyansa ne a cikin alƙur'ani. Misalin irin wa'innan da ka gani a irin wannan zamanin, mutum zai ja ayan alƙur'ani, ga ma'ananta daban, ga abin da shi kuma yake a can daban. Wanda da wannan ne da yawa za ka ga wasu wanda Allah ya jarabce mu da su suma a wannan zamanin suna da awan cewa su ahlul qur'an ne, ma'ana su ma'abota alqur'ani, aikin su alqur'ani ne, sun yi imani da alqur'ani, abin da suke faɗa kenan. Amma idan ka ɗauki addinin su da fahimtar su, za ka ga baya tafiya daidai da alqur'ani. Domin shi alqur'ani abin da Allah ya gaya mana cewa dai bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Tun daga nan su kuma alqur'anin su takadda ne wanda suka rubuta shi. Idan an yi magana yake zance ai Allah ya saukar da alkitaba, alkitaba daban, ana magana alqur'ani. Dole idan za ka yi magana da qur'aniyun da kowane irin suna suka kira kansu, to he ka sauko da daidai hankalinsu. Idan sun ce maka su ‘yan ƙur'aniyun ne, ko suka ce maka su ‘yan ahalin ƙur'ani ne, ko sun suka ce maka su ma'abota alƙur'ani ne, ko alƙur'ani zalla, ko Kala Kato, kowane suna suka kira kansu, to za ka sauko da daidai hankalinka da hankalinsu. Amma lokacin da kai za ka zo ka ja alƙur'ani, ka fassara ta da fahimtar manzon Allah, da fahimtar hadisi, da fahimtar malamai, sannan kuma ƙur'anin da ka ja da wannan fahimtar zai maka hukunci, to kai ya cuce ka. Idan har an ja ƙur'ani, to a bar ƙur'ani yayi bayani shi kaɗai, kada ya ce maka a'a to kaga kaza kaza yake nufi, a'a, yanda ayan ta yi bayani haka zai ma bayani. Idan muka bi a wannan, to yanzu ka kawo alƙur'ani ma tashin hankali ne, kawo ƙur'ani ma zama tashin hankali. Yanzu ka ce kai da alƙur'ani ko kai imani, sai na ce maka kawo min alƙur'ani, sai ka je ka ɗauko namu da muke karanta wanda aka rubuta. Zan tambaye ka wannan wani ƙur'ani ka kawo, da ka ce ka kawo min Warshu, ko ka ce ka kawo min Hafsu. In ka kawo Hafsu dan ɗauko maka Warshu, da ka ce ka yarda da shi. In ka kawo Warshu dan ka maka Hafsu, ka yarda da shi. Daga lokacin da kai kake cewa baka yarda da kowane littafi ba sai alƙur'ani, kuma ka ɗauko littafin Warshu da Hafsu, shi Warshu ɗin ai ba shi ne annabi Muhammadu ba, Hafsu ɗin ba shi ne annabi Muhammadu ba. Yanzu idan na zo na ce ni to yanzu na yarda da duk abin da mai cewa shi zallan alƙur'ani ya imani da shi, amma abu da nake roƙo shi ne kawai ya kawo min alƙur'anin annabi Muhammadu dan na yi imani da shi, ba ta hanyar kowa ba, ba maganan Abubakar, Umar, Uthman, ba maganan Ali, ba maganan Hafsa, Aisha, duka radiyallahu ta'ala anhum, duk ba maganan su. Ni ina neman ya kawo min Qur'anin annabi Muhammadu, da ka kawo min zan yi imani da wannan aqidarka da fahimtarka. Amma kuma na duba ba ka da Qur'anin sahabi ma. In ka ɗauko Qur'ani sai ga wanda imma Alhaji Sheikh Sharif Bala ne ya rubuta a Kano, ko ka ɗauko min Alƙur'ani na ga rubutun ɗaya daga cikin kuttabu ne wanda na san su, zan iya kai ka gidansu, kuma ka ce mun wannan shine wanda Allah ya saukar ɗin. Ashe ina buƙatar in koma wajen Alhaji Sharif Bala in tambaye shi. Kaga Alhaji Sharif Bala ya zama shine hujja akan Qur'anin ka da ka kawo mu. Sai da na ce maka na annabi ne, kawo min na Alhaji Sharif Bala. In kuma ka koma ka je ka ɗauko min na Hafsu, dan je in koma wajen malaman Saudi Arabia wanda su ne da lajinarta, in ma ba na Saudi ba ne, in ma na kowane ƙasa ne, ƙasan zan je su da su nuna min waye rubuta wannan Alƙur'ani.
Idan dai na annabi ne, ai Allah cewa yayi mun saukar da alqur'ani, inna anzalnahu. Allah ya ce fi lailatul qadr, mun saukar da shi fi lailatul qadr. Wani wajen kuma kamar yadda kamar ce qur'anan arabiyyan, wani wajen kuma Allah ya ce fi lailatin mubarakatin inna kunna munzilin. Allah ne ya saukar da littafin. To na Allah nake so ka bani da rubutun na fahimta, tunda Allah ya saukar da rubutu. Kaga daga nan ma an kora Qur'ani da fahimtarsa. Domin idan ya ce a'a, to a fahimtan kan nan kana nufin baka yarda da Qur'ani ba? A'a, na yarda da Qur'ani, amma a irin tunaninka sai an ɗauko na Annabi Muhammad. In ko ba irin tunaninka ba ne, a yanda tunani mai kyau yake, to na yarda da Alqur'ani na manzon Allah, amma ta hanyar wani na samu. Shikenan, kaga an huta. Afkar na wanda suke da su cewa ahlul Qur'ani ne ko ƴan Qur'ani zalla ne, in ka zauna da su, fikira ce wacce a yanzu nan zaka ga ba su da abin da su faɗa ba, sai an shiga na cewa hadisi kaza ya ce kaza, a ɗauko aya kaza. Wannan kayi gwari aiki. Yaushe zaka yadda har aje ga wannan wajen? Ya tabbatar maka da Qur'anin, a zo da Alqur'ani. A lokacin da mutum yake karanta Alqur'ani, yana iya kawowa ya zo nan ya tsaya, ya zo nan waƙafi ne, ya zo nan kaza ne, ya zo nan kaza ne. Manzon Allah bai san da wannan abun ba. Ya ishe ka ishara dai Qur'anin hannunka ko kai ka rubuta, in kai kai ƙoƙari ka zama gangaren kenan. To kai da mai da kai kenan. Da to ni baran kawo maka na Alhaji Sharif Bala ba, ga wanda ni ne na rubuta. To da ka rubuta sai ne wannan ai naka kenan, na manzon Allah muke so. Ashe Alqur'ani da irin wannan tunanin idan an bi za a rushe addini. Da wasu daga cikin yan uwa suna murna, suna ganin kamar Bukhari ake zagi, Muslim ake zagi, su ma suna da saɓani da Bukhari da Muslim, kamar wasu daga cikin yan uwan yan Shi'a da wasu wanda suke naƙadi wa littafan Ahlus Sunna wal Jama'a. Amma abin mamaki sai kawai aka ji sai ga sun zo, a ai ba wata ma sai da tuna Fadima, ba wani Imam Ali, ba wani Imam Hassan, ba wani Husaini, ina suke a Qur'ani? Kaga a lokacin da kake ganin suna rushe Bukhari da Muslim yana burge ka, to za su matso kanka kuma a lokacin abin zai dame ka. Ashe dole ne a fito a tattauna da su a ilmance. Abin da ni ban goyi baya ba shi ne ya zamto ka tashi wajen kore barna da barna. Mutumin da ya zo ya ce fahimtar sa yayi, to zaunar da shi ya baka dalili, amma ba da usulubi na wani kafiri, wani arni, wani kaza. A mu ba mu irin wannan, ba ma kafirta wanda ya ce ga fahimtar sa, matukan ya yadda da Allah, ya yadda da Annabi Muhammad. Amma abin da yake yi za mu iya cewa wannan aiki ne, kafirci ne. Haka mutum ya ce bai yadda da dukkanin hadisan manzon Allah ba, hakan kafirci ne. Amma ba za mu ce masa wane kai kafiri ba ne. Sannan kuma a tattauna da shi akan fahimtarsa, ya tabbatar cewa akan abin da yake ba daidai ba ne ba. Yawa har wasu suna magana, kwana biyu mun ji kun yi shiru, kun bar a yan waye ne, yan ƙungiya ne ko suke ta ƙoƙarin karewa, kun bar Alqur'ani, da an taɓa shehin ku ne da kai shiru, ai da kun yi magana. A'a, lokacin kafin a taɓa shehin mu da muka fito muka dinga gwagwagwa da su a cikin ku ya samu sama da shekaru 7, tun ma kafin wani ya san ma walan wani a cikin media a cikin su ma lokacin suke gudun su zo a zauna a tattauna su akan wannan kadiya. Sai yanzu kuma kawai idan sun fito kuma sun sake barnan ku, kuma kuke ka irin wannan abu. Ai illar abin da ke kawa, ku ne kuka zo da abin da ake fita a musulunci. Daga lokacin da ka gina mutum cewa ya yadda iyayen annabi suna wuta, ka ba da makamin da zai dinga barin musulunci bai sani ba, ka ba shi wannan makamin. Shi yasa in ka san kana da aqidan annabi ɗaya yake da kai, kana da aqidan iyayen annabi suna wuta, kana da aqidan kaza kaza, irin wannan aqidan in kana da su, kar ma ka yi gangancin ka zauna da mai wannan fahimtar dan zai kure ka. Bayan ya ka zo ce masa wai Buhari ya ce, kuma ya ebo ma ayoyi 300. Kaga ɗayan biyu ne, ko kai kana so ka karanta Alqur'ani, shi kuma Qur'ani ya fi hadisi, kai ma a wajen ka fi. Dole ne ashe masu irin wannan mummunan tunanin su gyara tunaninsu, domin tunaninsu shi ke cutarwa, yake kai ga ake karanta Alqur'ani, shi kuma yake kai ga ake karanta hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya taimake mu. A wannan ya buɗe wannan aya, wassalatu wassalamu ala man unzila alaihi wa qur rabbi zidni ilman. Sai fara da salati ya tabbata ga annabin da Allah ya saukar masa, wa qul rabbi zidni ilman, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Khair bani Adnan, Shine mafi alkhairin ƴaƴan Adnan, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan Adnan dukkanin zuri'ansa sun samu alkhairi ne albarkacin manzon Allah. Da yawa ana samun asali ne ya amfani mutum, amma manzon Allah shi ya amfani dukkanin tushensa. Yanzu idan kana so ka girmama Annabi Adamu, idan ka karanta wa walidin wa ma walad, sai ka ce ai Allah ya rantse da Annabi Adamu ne da ɗansa Annabi Muhammad. Ka girmama Annabi Adamu. Idan kana so ka girmama Sayyidina Abdullahi, shine ƙarshen iyayen Annabi, in ka karanta wa walidin wa ma walad, sai ka ce Allah ya girmama Sayyidina Abdullahi, ya rantse da uba da ɗa, shine Annabi Muhammad da babansa Sayyidina Abdullahi. Idan har kana so ka girmama kabilan Bani Hashim, sai ka ce a cikinsu Annabi Muhammad yake. In kana so ka girmama kabilan Abdulmanaf, sai ka ce a cikinsu Annabi Muhammad yake. In kana so ka girmama kabilan Adnan, ka ce Annabi a cikinsu yake. In kana son ka girmama Banu Isma'il, ka ce a cikinsu Annabi yake. In kana so ka girmama Laraba, ka ce Annabi Muhammad ne a cikinsu. Ya ishi girma ka ce manzon Allah yana cikin mutane, dan dangin su ne, shikenan girman ya kare. Duk abin da zaka faɗa kuma bayan wannan ne. Da wannan Larabawa suke da wani falala wanda mu zuciyarmu yake hararowa ko da su ba su gani. Da mun ga Balarabe ko arne ne, sai mun fara tuna manzon Allah domin kabilan manzon Allah ne. To ashe wa'innan abubuwa ne wa'inda dole mutum zai na duba su na cewa lallai fifikon na Annabi Muhammadu fifiko ne. To shine yake cewa waradiyallahu anis sahabati alladhina azalluna bi dhillil iman. Allah yarda da sahabban Annabi Muhammadu wanda suka mana inuwa da inuwar imani, wal ihsan, suka mana inuwa da inuwar ihsani, wa an tabi'ina lahum. Allah ya yarda da wanda suka bi sahabbai, ahli sa'adati wal fawz war Ridwan, su ne wanda suka samu rabo, suka samu kuma alkhairi, suka samu yardan Ubangiji madaukin sarki, wa tabi'ihim bi ihsanin ila yawmil jaza. Allah ya yi wa albarka ma wanda suka bi tabi'ai, suka bi sahabbai, suka bi tabi'u tabi'ina har zuwa tashin kiyama. Allah musu albarka, amin. Wannan shine aqidan dukkanin batijjani, dukkanin sufi baya sukan wani a cikin annabawan Allah, balle ya je ya rage wani kwarzabar darajar manzon Allah. Ba a samun sufi da sukan ɗaya daga cikin matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma ba a samun batijjani da sukan sahabban Annabi Muhammad. Duk wannan ya ɗauko makamantan irin wannan abun, to ya ɗauko ne a wani waje, amma ba aqidan shehunan mu ba ne, ko ba aqidan mu ba ne. Wannan na da kyau, mara kyau ne, me dalilin ka? Wannan kuma sai mun dawo cikin gida. Amma dai abu na farko, ka san cewa wannan ba aqidan mu ba ne. Akwai abubuwan da dama da kaga mutum yayi, ka fara yadda wannan ba madrasan ka ba ne, ba haka gidanku yake ba, kafin a zo a ce kuma za a tattauna. Amma kuskuren shine yana da buƙatan khalt, yanda aka ɗauko aqidan can da can da can a haɗa su a waje ɗaya, ka tara aqidu mabambanta, kai ma baka san a ina kake kai ba. To alal haqiqa wannan shine haƙiƙanin aqidan mu. Ba ma su kan sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ba ma zagin su, ba ma farzaban su. Allah ya taimake mu. To shine ke cewa man shammaru an saqin, wanda wayannan sahabban sun yi ƙoƙari, shammaru an saqin, sun zage damtsan su. Anan an ce zage damtse, ana nufin ma'ana sun yi matukan ƙoƙari. Fa ballagu ma wa'au, sun isar da abin da suka haddace shi daga Annabi Muhammadu. Fahtada bi nurihim al-fariqan, saka mutane da aljanu sun shiri ne da ilimin su da hasken sahabban Annabi Muhammadu. Kaga wannan dole a samu tasalsuli na hadisi, saboda shi aka samu da shi aka tsaya. Sahirul layali, sahabbai ba su yi bacci da daddare ba. Wa ashharu suyufa, sun yi baccin kisi bacci da daddare don su tattaro mana ilimi a wajen manzon Allah. Misali irin Ahlus suffa, wasu su ma sun ki su zauna su yi aure, burin su kawai Annabi ya furta su faɗa. Sun haddace adadin waiwayawar manzon Allah, sun haddace adadin wato irin kallon Annabi yayi kallo, ya kalliwa ne kalliwa ne. Sun haddace kalan kayan manzon Allah, sun haddace kalan sa takalmin Annabi. Tun da yake bai taɓa sakawa da hagu ba, shi yasa ma sun gane. Da ya taɓa yi so ɗaya, su ce maka yayi so ɗaya. Sun haddace bai taɓa yin hamma ba. Ka duba wannan abun fa. Sun haddace manzon Allah sallallahu alaihi bai taɓa yin hamma ba. Sun haddace bai taɓa yin miƙa don gajiya ba. Sun haddace ma'aiki bai cin tafarnuwa, bai taɓa cin tafarnuwa ba, bai cin damo, bai cin kaza. Wai wannan ana ga maka rayuwansa ne na yau da kullum.
Wanda kai kanka in an barka ba kai saka yi wa kanka ba. Kai kanka yanzu a ce maka a ɗau Qur'ani ko a miƙa ma, a ce ka rantsi da Allah tun da kake baka taɓa cin kaza ba, to wallahi ko baka san suna bai ka ce a me ne tukunna a gaya mu, saboda ba za ka iya yin bibiyan da sahabbai suka yi manzon Allah. Wani sahabi aikin su ba yanda ake canja a wajen aiki haka suke canje wajen zuwa su ɗauki ilimi a wajen Annabi Muhammad. Mu duba irin su Sayyidina Umar ɗin nan, ga nan hadisin sa a Bukhari, tsakaninsa da makwabcinsa yarjejeniya ne. Mun yi cewa za mu je gona, to amma zaman gona bai fi awa 2 ba. To sharaɗi shine ba na son annabi ya fito ni ban gan shi ba, zan je in zauna wajen manzon Allah. Idan mun zauna tare da kai lokacin gona yayi, kai ka tafi mana gona. Idan kai awa 1 sai ka dawo ka same ni, in ka dawo ka same ni, ni kuma sai na je gonan. Idan na je gonan ni kuma zan dawo in same ka, in na dawo na same ka za mu ci gaba da zama a wajen annabi. Ba bayani za ka mun ba, sai in mun dawo gida annabi ya shiga gida mun san ba abin da zai faru, sai kuma wannan awa ɗin in rama ta a gida. Kai ma naka zan baka bayani. Sakan Allah ya ce to a kai sahabi ne, zaman da aka yi wajen manzon Allah nan bana nan na awa guda, da Allah me ya faru? To abin da ya faru tun da muka zauna da annabi yayi shiru bai daga kai ba. Allahu akbar, ya ji hadisi. Sai ce to bayan nan kuma shikenan mutum nawa ne suka zo bayan tafiya na, nawa suka tashi? Shi ma hadisi ne. Idan an yi haka waye suka waiwaya kai, waye annabi ya kalle shi ya masa murmushi a wannan lokacin? In ka gani ka gaya mu. Su ba ilimin kenan wajen su. To sai ce to dan Allah tsakaninka da Allah kai kuma bayan bana nan me ya faru, ni ma ban labari. Ce to gaskiya bayan baka nan kaza ya faru. Dai masa tambayoyin karatun awa ɗayan nan, sannan kuma gobe za a fita tare. Da haka suka zauna suka tattaro ilimi a wajen annabi. Amma yau ka ce wannan ilimin duk a watsar da shi na banza ne. Kana so in ka zo bayani kuma ka ce malamin ka ya ce, ni na zo zan ji ayin alqur'ani na karanta maka na ce Bismillahir rahmanir rahim, ka ce to sai kuma in fassara ka ce a ai wannan hadisi ne kala kato ne, baka ma yadda annabi yayi magana ba. To shikenan kai kuma in tambaye ka me ma'anar sai ka ce malamin ka ya fassara. Malamin ka shi waye? Waye malamin ka? Ana maganar manzon Allah baka yadda da shi ba, kaga malamin ka ya bai yadda da shi ba. Annabi ne mashi aka sauka da alqur'ani. Yanzu duk wanda yake ce maka wai shi alqur'ani bai yadda da hadisin ma'aiki ba, to yanzu ya karanta maka alqur'ani, ɗauko masa alamta da kaifa da alif lam mim. Da ya ɗauko alif lam mim zai ce maka alif lam mim ko to yi shiru, ɗauko alamtara sai ce maka kuma alamtara, ka ce duk iri ɗaya ne wallahi, kana karanta su daidai. In ma wannan ka ce mishi alif lam mim tara kaifa, in ma wancan kuma ka ce mishi alam zalikal kitabu la raiba fi. Dole haka ne, ba inda za a yi waye bambanta. Sai ce maka haka ya ji malamin sa, malamin ka waye ya turo shi, a wajen waye ji? Zai ce shi ma a wajen malamin sa. Kaga ya fara baka hadisi, dole sai ya baka hadisi. Saka yan uwa ku fahimta, sahabban nan sun yi aiki da gaske. Duk wanda zai soki aikin sahabban annabi jumlatan, wannan jahili ne, kuma wannan bai yi wa kansa adalci ba, bai yi wa musulunci adalci ba. Allah ya taimake mu. Ke sake cewa wa ashharu suyufa, sun zara takwabi, ba zallan ilimin suka ɗauka ba, sun fita an yi gaba da gaba da su don ba da kariya wa addinin Allah. Li mujahadati ahli jahala, don su yi mujahadi da jahilai. Akwai sahabin da tsaban jarumta yanda ake harba igwa haka ya shiga cikin majojawa aka harba shi, shine Barra'u ibn Malik. Sahabin nan Barra'u ibn Malik an je yaki ne, kai kwamanda ne mai zafi. Sai na Umar idan har da yaki ga da Barra'u zai ce kakku ba shi jagoranci dan duk za ku mutu, ba zai yadda ba, zafi yake da shi. An tafi yaki, an je za a buɗe yaƙin da aka yi da Musailamatul Kazzab, suka rufe duk yanda suka rufe, ya harba kibau suke yi. Barra'u ko ya kama kuka, ya ce yanzu a cikin ku babu wanda za su daina mashiga. Kowa ya ce a'a, yanzu Barra'u ga kibau da suke harbowa, ayi a jira. Ta ba a daina jira ba. Kuma gashi sun kulle kofan, shi kuma bai zo da wannan ƙarfi irin na Imam Ali wanda annabi ya ce masa je ka kawai, Yana zuwa ya tankaɗi kofan Haibara ya riƙe da hannu, yadda aka gama yaƙi mutum 12 suka gara ɗauka. Shi ya mai da ta garkuwan tara mutane. Shi ko Barra'u ya ce to ba zai yi ba fa. Ya ce ina majaujawan nan? Aka ce ga ta. Ya ce ku hurga ni. Barra'u an taɓa hurga mutum? Ya ce wallahi a hurga ni yau, abin da za a yi kenan. Aka saita majaujawa, Barra'u ya shiga cikin majaujawa. An su suna mayo da kibau ta bayan gini, kawai sai ga wani abu kawai abu ya faɗa gaban su. Sai da ya shiga kawai yana kir da takwabi, sai da ya kashe mutum huɗu. Bayan ya kashe su kuma ya je kama kofan ya balla, yana buɗa su kuma suka caccake shi, shine ya bar duniya. Kuma dalilin haka aka shiga aka yi nasara. Irin wa'innan su ne suka yi hidima wa addinin musulunci. Wa ashharu suyufa li mujahadati ahli jahala, sun zara takwabi don su je su kawo jihadi. Balle a zo a baka labarin irin jarumai irin su jarumai Sayyidina Hamza, a baka irin yadda suke yi. Balle a zo kan uwa uba Imam Ali alaihi salam, a zo kan irin su a wannan sahabin daga cikin sahabbai ɗin nan a Saifullah, duka da ganin su Khalid ibn Walid. Za ku gani akwai jarumai da suka yi wannan aiki kuma sun tattaro ilimi, Allah saka musu alkhairi. Halin jahalati wad dalalati wal kufrani ridwanillahi alaihim ma ta'aqaba al malawan. Allah ya yarda da su matukan dare da rana yana shuɗewa, masu zuwa su shuɗe shine dare da rana. To Allah ya yarda da su wa'annan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba bayan haka, farkon littafin kenan. Fa yaqulu al Abdul faqir, bawan nan matalauci, ila Allah ta'ala, amma mai talauci ne zuwa ga Allah madaukakin sarki. Aljahilul mu'tarifu, jahilin da ya yarda da jahilcinsa, al-mu'tarifu bi jahlihi wa qusurihi, ya yarda shi jahilcin nan sifansa ne, ya yarda kuma cewa shi ya gajiya wajen ya samu ilimi. In ji Shehu radiyallahu ta'ala anhu yake ba wa kansa wa'innan sifofin. Wannan mu duba, Shehu Ibrahim fa shi yake faɗa ma kansa wa'innan sifofin. A lokacin da kuma yau wasu suna cewa Shehu Ibrahim shi Allah ne, wasu suna masa zalunci sun ce Shehu Ibrahim shi Allah ne. Da wannan suke sa ana zagin sa, ana cin zarafinsa, wanda shi kuma ga abin da yake faɗi, yana cewa fa yaqulu al-abdul faqir, ga wani bawa al-faqir ila maulahu, wanda matalauci ne ila Allah ta'ala, dukkanin abin da yake a wajen Allah yake nema. Wannan lam yadda'i nubuwa wala uluhiyya, bayan da ya da'awan cewa shi annabi ne ko ce shi Allah ne, amma ga irin sufofin da yake faɗa wa kansa. Aljahilu almu'tarifu bi jahlihi wa qusurihi, ya ce ni jahili ne wanda nake tabbatar da rashin sani na kuma nake tabbatar da gajiyawa ta a cikin hadaran Ubangiji. Amma khadimul ilmi Ibrahim ibn Sheikh Alhaji Abdullahi ibn Sayyid Muhammad, ni kuma amma hadimi, khadimin ilimi ne. Wane ne wannan? Sunana Ibrahim dan Sheikh Alhaji Abdullah dan Sheikh Alhaji Muhammad. Kana Allah lahu wa nafa'a al-muslimina bihi, amin. Allah ya kasance tare da ni ya amfani da musulmai gabaki ɗayan su, amin, amin, amin. A nan idan muka ɗauka wannan abin yana ba mu sako guda biyu masu muhimmanci. Sako na farko shine Shehu radiyallahu anhu kulli yaumin mutum ne mai kankan da kai zuwa ga Allah. Kulli yaumin yana nema ne a wajen Allah. Kulli yaumin yana itirafi da cewa shi bawan Allah ne. Domin wannan mukami na ubudiyya mukami ne mai girman gaske. Abinda kullum ake ji a bakinsa shine fa barhamu Abdullahi bil hikmi la isu wala yahtashi naban wa kaidan wala hila. Yana ce ni Ibrahim bawan Allah ne, na yi riko ne da kunkumin sayyidina Rasulullahi, ma'ana na riƙi alkawarin annabi da ƙarfi. Fala yahtashi naban, in dai ina tare da annabi ba na tsoron fika, wa kaidan ba na tsoron makirci, wala haina, balle wani musiba ko mutuwa ba na tsoron su. Duk wani abin da zai zo mini in dai da manzon Allah na tsallake wannan abu. Me ga daren kashe Ibrahim? Annabi Muhammad. Me takaman kashe Ibrahim? Yace annabi Muhammad. Da wa ka fake? Annabi Muhammad.
Wa kai riko da shi? Annabi Muhammadu. Waye mai gidanka? Annabi Muhammadu. Duk wani abin da aka ce ba Annabi Muhammadu ba, fa in tas'aluni an habibi wa mazhabi jawabi Rasulullahi hina ujib. In ka ce min waye jagora na, wani hanya nake bi? Annabi Muhammadu. Amma dukkanin wannan din aka samu wanda suka zalunce shi mutum biyu. Na farko zai fito ya ce, a ƙarya kake, kai Allah ne. A kai kace kai Allah ne, a'udhu billah. Ba ga shi suna ce maka Allah ba, kai Allah ne. Yanzu abin da ka faɗa wa kanka a ki maka hukunci da shi, sai a ɗauko wani a wani lungun unguwa, ba a san shi ba, bai da alaka da kai, bai yi zamani da kai ba, bai taɓa ganin ka ba, wai ya je ya ce maka kai Allah ne. Shikenan, ce to shikenan. Wa ya san ko wanda yake ce maka kai Allah ne shi ya saka shi ya faɗa maka? Wa ya sani? Dan wanda suke kinsa za su iya zagin Allah dan su ɓata shi, su da ba wani abu ne mai sauƙi a wajensu, sun halatta kansu wannan. Na biyu kuma su ne wa'inda sun sani kullum ubudiyya yake tabbatar wa kansa, hidima wa Annabi Muhammadu, jagorancin al'umma Annabi Muhammadu zuwa ga Allah, amma suke neman zaluntar su ce shi Allah ne. Su faɗi manyan maganganu na a ce kai wannan fa matafiyi ne, ya tafi, ya tafi wutan jahannama, ya tafi, ya tafi. Bayan da ya ce shi Allah ne, babu wannan wajen. Tarbiyya bai karantar da ka ce ma wani Allah ba, balle karantar da wanda ya daura ka akan wannan ba, ya daura ka akan ƙarya. Ka koma maganganunsa, koma karantarwansa, da ka ga gaskiyar me ake nufi da tarbiyya, tsarkake zuciya ne, taskiya. Amma mutane sun ɗaura kan ƙarya kuma sun yi da gangan, sun yi shiru. Allah ya tsare mu. To na biyu kuma, kar kai kuma wato bansuwai ƙaramin almajiri sai ka ce, ha, dama wani ai jahili ne, ya faɗa da kansa ba. O ba gashi nan da kansa yana cewa ba, aljahilu almutarifu bi jahilihi wa qusurihi, ai jahili ne. Ka san wasu ba su fahimtar larabci. An gaya maka wa'innan kalmomin da kai ake yi, wannan kalmomi ne da ake yi da hadaran Ubangiji. Idan bawa yana duba ga hadaran Allah, to duk girmansa faɗi yake. Amma idan ya juyo kuma cikin halitta, akan tabbatar masa da mukaminsa da abin da Allah ya bashi. Wannan ya sa Shehu radiyallahu anhu da kansa lokacin da ya rubuta littafinsa wanda ake gaya wa Ruhul Adabi lima hawa min hikamin wa adabin, wanda littafin nan kowa ya santa, littafi ne take ɗauke da baitoci kusan 100 da wani abu. Me ya faɗa ƙarshen baitin? Wali bani 21 sana ma'aziratun maqbulatun mustahsana. Yace wannan wanda ya wannan rubutu, ga shi nan abin da ya rubuta, 21 sana, yana da shekara 21, duk da sun ce shekara 27, saboda suna maganin cewa nakalin maganin aka yi, ba yana magana a kansa ba. Ma'azaratun maqbulatun mustahsana. Sai ya ce wala yaghurrannaka bi hifzin nazmi kauni saghiran fi biladil ajami. Ko ma yayi ne, ya ce na rubuta wannan littafin ina kankanin shekaru ne, kar wannan abin ya ruɗe ka, ka ganna a ce maka bakin fata ne ni kuma shekaru na kankana ne. Yace duba abin da aka rubuta, zaka gane wanda ya rubuta mai tambari ne a filin ilimi. Shi yasa yake faɗin cewa qad khassani bil ilmi wat tasrifi in qultu kun yakun bila taswifi. Allah ya keɓance ni da ilimi. Eh, wannan falala ne wanda Allah ya shi Ibrahim. Ilimi dai kan ya ce wannan Allah ya bani bil ilmi. Wannan ana bayanin ashkur kenan. Dan ce to kuma nan ai alfahari ne, a za a can ya ce shi ya ce shi ne, rashin sani ne. Ai idan har ka sani, ai akwai babin at-tahadduth bi ni'matillah, ko wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Can babin tawadu ne, nan kuma babi ne na godiya wa Allah. Da ka je na faɗin cewa qad khassani bil ilmi wat tasrif in qultu kun yakun bila tasrif. Shi yasa ɗaya daga cikin manyan malamai, al-allamatu Tandagi, yake faɗi a cikin haƙƙin Shehu radiyallahu anhu: qutbu tijaniyati shahir wa tajuha wa imamuha wa jududuhu tijanuha ذو الرتبة العليا التي تنحق عنها العارفون ولو سما عرفانها، وبها الشريعة قد تمكن صيتها، وبه الحقيقة قد سما بنيانها، كلتاهما لولاه أفكر رسمها بين الورى وتدكدكت أركانها. Yana magana akan wane ne sahibul faida. Yace wannan ana maka magana qutbin ɗarikan Tijjaniya kenan.
In an ce na kudubi, to nuna shi kudubu ɗariƙati ash-shahiru. In akwai wani kudubin ma, to ba a san sa kamar yadda aka san Shehu Ibrahim nan ba. Sannan kuma watajuha, in kana neman kambun da aka daura akan ɗariƙar Tijjaniya, to na ilimi kalli Shehu Ibrahim. Wa imamuha, in kana neman liman a cikin tafiyar jagora, to dubi Shehu Ibrahim. Wa jududuhu tijanuha, ai kakaninsa ma ba shi ba, su ne kambin haske a cikin ɗariƙar Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Zurrut batil aliya, shi ne ma'abocin matsayi na ilimi mai maɗaukaki, allati tanhaqqu anha al-arifuna, wanda masana Allah ma idan sun zo ƙarƙashin wannan faɗi suke su da kai ƙasa. Walau sama irfanuha, ko da a ce su arifan ilimin su ya tashi, amma in sun gansa sun cire huda. Tambayi isu ayi Shehu Jibril Zulma'arif da suka ga Shehu suka warware rawani kawai suka ce mun sallam. Dubi irin su Shehu Atiku Sanka, dubi irin su ga su nan da ka ji an ce ma wane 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 a Najeriya kawai ka sani kenan. Wa bihi shari'atu qad tamakkana situha, shari'a a wannan zamanin ta samu zama da gindinta daram albarkacin karantarwar Shehu Ibrahim, ta samu zama sosai. Wa bihi haqiqatu qad sama bunyanuha, haqiqa ta shafe ba gininta, da shi aka zo aka tada ilimi na ma'rifa. Iltahu ma laulahu afkar rasmuha, ya ce da ilimin shari'a da ilimin haƙiƙa ma'arifa, ba dan samuwansa a wannan zamanin ba, to laulahu ma afkara rasmuha, da zanen alamanta ba bara a gani ba, ya shafi. To amma ga mujaddidin karni ya zo ya jaddada ta. Bainal wara wata dakdakat arkanuha, ya zo lokacin da arkanuha, ginin ma shari'a da haƙiƙan lokacin yayi rubu-rubu, ya zo ya raye sunnonin Annabi Muhammad, ya raya sunnan qabdu, ya raya sunnan sallama biyu a sallah, ya raya sunnan tahiyya, ya raya sunnan yaban Annabi Muhammadu, ya raya sunnan haddan Alqur'ani, ya raya sunnan kafa makarantun Larabci, ya raya sunnan hada al'ummar Larabawa da addinin Musulunci, ya raya sunnan ziyara a cikin addinin Musulunci, ya raya sunnan ukhuwa, ya raya sunnan bafin kishin addini a zuciyar mutane, har ya zama tun a zamanin sa fa yake yaki akan taɓa Falastinawa. Tun a zamanin sa zai tashi ya je rubutu a nan kasan, ya je rubutu a nan kasan. Burinsa kawai wal ummatu qasdi fihim wa an asuqahum ila hadratil barr rahim ila ilahina. Burin kawai a je a shiryar da al'umma su tafi zuwa ga hadarin Allah madaukakin sarki. To amma wannan maganganun da shehin nan ya faɗa, da za mu koma littattafansa zai tabbatar mana da haka. Misali, ita kanta Tafsiratul Anami da muke karantawa, littafi ne wanda ta ishi mai karatu ya gamsu ya san waye ya rubuta wannan littafi. Balle a koma a funun daban-daban ya rubuta littafi, ya rubuta littafi 75, littafi daidai ya rubuta 75. Wannan ya cikin karamansa. Idan kana so ka ga abin mamaki, to ka buga da ka ga ajabu yana baka ramzin 75 ne, ainun 70, jimun uku, ba'un biyu. To shi kuma rayuwarsa ma wa ajibun ne, rayuwarsa gaba ɗaya a ajabu ya ne. Ya je ƙasashe daban-daban daban, ya tafi ƙasashe 75, wanda kuma mafiya yawancin su shugabannin ƙasar su ne suke zuwa su nemi alfarman ya je. Sai da wannan izini ne kawai, kad ja'a iznun fi siyahati fa anni asiru aktafi zawin nuha. Bai fara fita ba sai da ya samu izini daga hadaran Allah. Kisa an kace abin da bara ne ba zai yi ba. Sannan ya hida ya 75, ya rubuta littattafai ɗai ɗai ɗai, littafi 75, kuma duk littafin da zai rubuta sai an nema. Littafi ne da ke rubuta ta akan abu mai muhimmanci. Yanzu kamar wannan da za mu je karatunmu na gaban Allah da sati mai zuwa, za ka ji dalilin rubutawa, ganin yadda 'ya'yan malamai da kuma ɗariƙa wanda ɗalibai sun daina koma wa neman karatu. Wai a wancan zamanin fa kenan, zamanin da almajiranta su ne irin wa'innan shehunan namu, wai a wannan zamanin yake magana wai ba a karatu. To a wannan zamanin wanda in bujumin malami ya faɗi ya tafi, to a cikin abin da ya tara 100 ba a samu wanda zai ɗebi 10, 100 ba a samu wanda zai ɗebi 10 ba. Amma kuma wai wa'innan bujibaye da yake cewa shi ya ga rauninsu a karatu, ya musu wannan littafin ne don su tashi su je su nemi karatu. Kai ka san kawai wannan ma ya ishi, kawai dalilin wannan ma ya ishi ka ce to wannan a cire rawani a cire hula kawai, tunda har wa'innan bujimayen ne wai yake ce su je su nemi karatu, to kaga shikenan ai Fatiha. To balle ka je ka ɗauko littattafansa, akwai littafin da yana kan hanya ne ya rubuta, akwai wanda a cikin gona ya yi. Ka duba ilimin mafi girman wahala, ilimin sarfu, amma ka je ka ɗauko Tuhfatul Atfal wanda ya yi ta abin ban tsoro, nazami ya yi, tafiyar rangadi ya je, sai aka ce masa ya je makaranta, aka nuna masa makarantu daga cikin makarantun shehunan Murtaniyawa, sai yake tambayan wani littafi ake karanta, sai aka ɗauka masa littafin wani wa something Jakan. Shi kuma wannan mutumin munkiri ne, yana inkarin waliyan Allah, musamman ya tsani Shehu Tijjani. Ibrahim ya ce a Tijjani ba zai je ya ɗauko littafin wanda yake da dafi yana karanta. Yace sai haka ya koma yana zaune, sai ce a kawo mai takardu da tawada. Tsakanin an yi sallan azhar kawai ce a kawo tawada da alƙalami. Shine ya rubuta musu wannan Tuhfatul Atfal fi Tasrifil Af'al, wanda littafi ne in aka buɗe maka shi zaka yi mamaki. Ka ɗauko sharhin da Dr. Ahmad Tijani Al-Azhari ka gani, ka ɗauko, amma haka zaka gani wannan ana maka maganan, ka duba wannan a rubuta shi ne tsakanin azhar da la'asar. Duba irin su Kashiful Ilbas, wanda Kashiful Ilbasin nan ana maganan ita ma an rubuta ta ne a ɗan ƙanƙanin lokaci, amma an yi references da littafi sama da 1000. Duba irin Suraful Malam marrafa wa qabda iktida bi sayyidil anami. Wani ne kawai zai sallah a gaban shehu, bako ne, sai aka ga ya kama hannu, sai almajirai suka dinga jin ransu ya ɓaci, ya za a iya zai kama hannu a Kaula? Idan muka ɗauki littafin nan na Shekaura Asha ya kawo wannan kisa, yace sai Shehu Ibrahim radiyallahu anhu sai ya gane menene ran mutane ɓaci, ashe wannan din yayi haka ne, yayi sallah yayi kab lokacin shehu bai kab. Kawai sai Shehu radiyallahu anhu kawai sai ya ce shikenan, yana shiga ɗaki, ai ana tashi da ai sallan gaba, kawai sai Shehu Ibrahim yana ce Allahu akbar, sai ya riƙe hannu. Shikenan yana tafiya kuma kawai sai miƙo musu littafi Raf'ul Malami amma rafa wa qabla al-iktida bi sayyidil anami. Irin wa'annan suna nan bila adadi. Mu duba irin su littafin da aka yi Hijaziya, mu duba irin su, an yi su ne ana tafiya, yana tafiya ne a jirgin ƙasa, wani ma na tafiya a abin hawa sai ya rubuta littafi. Mu duba irin su Kwanakiriya, wanda ake zuba ruwan lugga da balaga da adabi. Irin maganar nan da aka jana cewa wa menene katta jalla jalla bifotar jalla katta jalla jalla wa azza maulana wa shakki jalla. Irin yadda yake faɗin cewa na hawa kunkun na hawa kankan ko sakanin ladibu na hawa kankan warrabu atani makama kunkun. Yace iza ra'aita ma jara fi josa tazunnu an laysa fi josa majosa. Ka duba irin yadda ake irin wa'annan wato watan da ilimin larabci. Shi yasa hatta makiyansa suka ce, wani makiyin shi babban malami a cikin Saudi yana wa'azi yana zage shi, yace wannan malamin duk da mun ga muku mushriki ne, kar ku je karanta littafin shi, larabcinsa zai ja ku, na san ku laraba ne, to ya fi ku ya larabci. To alhamdulillah, wannan nan da mu tsaya, wannan tawadu ne daga gare shi. Abin da ya sa muka ɗauka ya zamo karatu ne za mu bi. Muna kira ga dukkanin al'umman musulmi, lallai akwai abu mai amfani a cikin wannan littafi da ke karantar da neman ilimi. Mu tashi mu muhimmanta ilimi. Da yawa abin da ya sa aka bar mu a baya yanzu shine ilimi. Ya daga cikin har rikicin da muke gani ana yi a Isra'ila take yawan kashe ƙasashen mu na musulmi. Duk da muna godiya wa Allah, mun ga irin nasarar da Allah ya ba wa ƙasan Iran, jamhuriyar musulunci, ƙarƙashin jagoran su, wanda jagora ne a wannan aikin duk musulmi na bayan shi. Mu ma jagoran mu a Ayatullahi Al-Khamenei, wanda Ayatullahi Al-Khamenei Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ja kwanan shi, Allah ya ƙara ɓata wa makiya addinin musulunci da rayuwarsa. Wannan abin da suka yi sun ɗaga tutan musulunci a duniya. Kuma duk wanda kaga yana baƙin ciki da wannan abin munafiki. Domin bayan da za a yi musulmi ya zaɓi Bayahudi la'ananne sahayini akan wanda ya yarda da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. A lokacin da ake kashe musulmi a Gaza, wanda yau in kaga irin barnan da suka yi daga barin yaƙin su da Iran sun koma kan Filistin.
Sun koma kan ƙasashe daban-daban suna ta kai hare-hare. Shekaran jiya kawai sun kashe mutum 137 a Gaza. Haka kawai su je nan su kashe mutane sai da la'anannu ne. To muna maimaita addu'an nan da Shehu Ibrahim yake a kansu. Muna maimaita addu'an nan da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yake karantawa, yana ya Allah, Allahumma bika uqatilu, Allahumma bika uhawilu, Allahumma bika usawilu. Ya Ubangiji, da kai muke harba musu nukiliya, Allah kai raga-raga da su. Ya Ubangiji, da kai muke harba musu makaman yaƙi, rocket da linzami da kumbula da duk wani abin da aka sani, Allah ka daidaita su, Allah ka halaka su, ka dammarar da su. Allah ka taimaki daular Iran a kansu da dukkanin daular musulunci. Allah ka ƙara ma wannan imami Khamenei din lafiya, ka ja kwanansa, ka ƙara ɓata wa makiya addinin musulunci da shi. Albarkan Annabi Muhammadu. Allah ka sa sauran ƙasashen musulmai su ma su yi himma, su yi dabara, su je su haɗa wannan nukiliyar. Allah ka ba su lafiya. Mu Najeriya kan dama ba maganar mutukunna. Allah ya ce ya taimake mu, mu yan cikin gida da suke kashe sojojin mu ma da al'umman gaba ɗaya, Allah ya kiyaye. Allah ya sa su daina kashe mu. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shugabannin mu Allah ka shirye su, Allah ka gyara su. Albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah gafarta wa shehunan mu da alkhairi, Allah ka gafarta musu. Wala mu shiga da musu, Allah ka ji kansa, Allah ka kara masa rahma. Albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, albarkacin Alqur'ani, Allah ka yi masa rahma. Wanda da zuwa yau a ce yau muna hijira nawa ne ma? 1040 da 447 ko? Wanda da zuwa yanzu za a ce a shekarun musulunci za a ce shekaransa ya kai nawa kenan? 100, idan ka sa 101 babu biyar nawa zai baka? A da shida dai. Zai ba da shida kenan ko? Allahu akbar. Allah ya sa mu cika da imani. Mu ma Allah ya mana nisan kwana. Allah ya sa mu tsallake. Albarka ne Muhammadu dukkanin fitintunun duniya da lahira. A yau maulan mu shigar sun bauchi suka shi ma shekara 101. Allah ya masa rahma. Ai Allah ya kara masa lafiya. Allah ya kara masa lafiya. Ya kara masa nisan kwana. Albarkacin Annabi Muhammadu. Maulan mu Sheikh Ibrahim Salihu, Allah ya kara masa lafiya. Ya kara masa nisan kwana. Akwai shehunan mu da dama, wasu suna nan a bayyane, wasu suna nan a ɓoye, Allah ya kara musu lafiya. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu kuma da muke nan akan wannan ƙananan shekaru, Allah ya sa mu nisan shekaru masu albarka. Albarkan Annabi Muhammadu akan la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masu nema doyi ma Allah ya biya musu bukatu, ƙasar mu Allah ya zaunar da ita lafiya, shugabannin mu Allah ya shirye su, mu ma Allah ya gyara zukatan mu, ya gyara ayyukan mu, Allah ya mai da al'umman mu masu lafiya, masu tunani, masu ƙarfin imani da ƙarfin hankali. Muna shirin da za mu yi addu'a. Lokaci na san ya cin mana, to muna maraba da dukkanin bakin mu baki ɗaya, musamman wanda suka samu suka halarci wannan waje a wannan rana mai ɗimbin wato uzurai daban-daban. To Allah ya saka mu kowa da alkhairi. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار الذي خلق من النور وزج في النور، صلاة ترزقنا بها همة عالية عظيمة قاهرة لا مستقيمة تبلغنا إلى أقصى كل أمر محمود، ونية سالكة لا تصبنا سبة ولا يدركنا شق تعجزنا عن كل ما يجب السلول لأن قريت ذلك لكل فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.